Wala yajuz lil imam an yu'ti ahadan ma la yastahiqu li hawa nafsihi. Wala yajuz, baya halatta ga shugaba ya ba wani mutum wani abu daga dukiya na baitul mal fiye da abin da yake haƙƙin shi ne, ma la yastahiquhu, wanda bai cancanta ba a bashi, li hawa nafsihi, domin wani abu na son zuciya, na son rai. Wannan son rai min qarabatin bainahuma, dan ko kusanta, a ce wannan kawun shi ne, ko wannan ɗan shi ne, ko wannan ƙanin shi ne, ko wannan wan shi ne. To an hana irin wannan, mutum ya yi amfani da ofishin shi ya taimaka wa ɗan uwan shi liƙaraba. Duk yanda kake ƴan uwantaka da wani, kada ka yi amfani da ofishinka domin taimaka mishi. Au mawaddatin, ko kuma soyayya tsakaninku na abokantaka, ko ƙabilar ku ɗaya, ko wani abu, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Fadlan an yu'tiyahu li ajli manfa'atin muharrama minhu. To in har ma an ce ɗan uwanka wanda kuke da wani alaƙa da shi, ko kuma wadda kuna da wani soyayya tsakaninku ko ƙawance, an ce bai halatta ka ɗauki dukiyar gwamnati, dukiyar jama'a, ka bashi abin da bai cancanta a bashi ba. To fadlan, to yaya kuma wanda zai ba wani domin wani abu na jin daɗi wanda yake haramun ne daga gare shi? Misali, ka'tiyatul mukhannithin min as-sibyan al-mardan, kamar mutum wanda yake ganin akwai wasu mutane Allah ya su da sha'awan yara ne, ya ga yaro murdan, wanda yaro wanda bai da gemu haka, yanka sha'awar shi, ce mukhannath, ko wanda yake ba san mata maza ne, ce zai ba shi wani abu. To wannan haramun ne dama aslan. To balle kuma ce ya ɗauko kuɗin dukiya ya ba su. Al-ahrar, ko da sun kasance wayannan yantattu ne, wal mamalik, da kuma bayi, wa nahwihim, da kuma da irin su. Wal bagaya, haka nan karuwai, masu karuwanci, mutum ya ɗauko kuɗi ya ba su na gwamnati. An gaya mana cewa an yi wani gwamna, an ce in kana son kwangila ko ya saka maka hannu a takarda, sai ka je da yarinya wurin shi. Wannan abu ne ya faru. To duk wannan haramun ne. Wal mugannina, haka nan mawaka, a ɗauki kuɗin daula mutane a ɗauko a ba mawaka domin abin da ba su cancanta ba a ba su, a ba su abin da yake ne haƙƙin su ne na duk, amma a ɗauko kuɗin. Kuma kun san wani abu ya zama musiba yanzu, ya kusan cewa babu wanda zai tsira cikin 'yan siyasa sai ya samu wani mawaƙi da zai waƙe shi. To in ya yi shi da kuɗin aljihun shi, wannan daban, amma a ce ɗauko kuɗin dukiyar jama'a na baitul mal yanka ba mawaƙa, a yanka fifita su. Al'umma tana so ta koma irin ta Turai, yanda mawaƙa, 'yan ƙwallo su ne masu kuɗi, ga profesoshi, ga malamai, ga wannan duk su ne kuma talaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as'adun nasu bid dunya, ƙarshen duniya, luka bin luka, ‘ya'yan banza su ne za su kaya jin daɗin duniya ƙarshen duniya. ‘Yan ƙwallo, ɗan ƙwallon ne sa abu ya buga, to shi ne ka ba shi miliyoyin kuɗi. Mawaƙi dan ya yi waƙa kawai ka ba shi miliyoyin kuɗi, har kyautar motoci suke yi. Mawaƙi, ga professor ce yana neman motar da zai hau. Irin wani musiba, a yi amfani da kuɗin gwamnati na taimaka wani mutane. Wa masakhir, haka nan mutanen da ake ba suna izgili da wayansu, suna zagi wayansu, wa nahwi dhalik, da irin wannan makamancin wannan, duka wannan haramun ne, bai kamata a amfani da kuɗin gwamnati akan su ba. Aw ita'il mu'arrafin min al-kuhan wal munajjimin, haka nan ba masu bokanci, masu faɗan gaibu, arrafin na bokaye ne, na masu duba taurari, masu dukan ƙasa, wa nahwihim, da irin su, a yi amfani da kuɗin jama'a. To wannan duk bai halatta, haramun ne a yi amfani da kuɗin jama'a a ba irin wayannan abubuwa.